Alaikum masu saurare, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake kasance a duk a cikin wannan littafi mai suna Alaƙar Mu Mummunar Alaƙa, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta, wato Mims Queen. Sai kasance da ni Haifa Muhammad don jin yadda wannan shirin littafi zai kasance muku a yau. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Ammi ta zo tare da kanwar Rashid Zainab, wanda suka lalata shirin Rashid na zuwa ganin Faith. To yanzu wannan babi namu zai ɗaura. Su Ammi ta kira sunan Ramziya da kanta ke ƙasa, yanzu su kaɗai ne suke zaune a ƙaramin falon. A hankali Ramziya ta iya amsa kiran Ammin tasu, sanin ba ƙaramin abu bane zai sa Ammi ta nemi ganin ta ita kaɗai har ta baro gida ba tare da ta kira su ba ta zo. Rahama, ina so ka ki ɓoye min damuwarki, ki faɗa min, kina jin daɗin zama da ɗan uwan naki? Tambayar sosai ta zo ma Ramziya a bazata, shiru ta yi ba tare da ta ɗago ba saboda rashin sanin amsar da za ta bata. Ke, kar ki kuskura ki ɓoye min wani abu, inda matsala ki sanar da ni. Cikin sassanyen murya Ramziya ta buɗe baki, ba komai Ammi. Kin tabbatar ba komai? Dan kin san cikin ku ban san na ga ɗaya yana cutar da ɗaya. Don haka in dai yana miki wani abu kina takura kan tafiye-tafiyen nan nasa, ki faɗa mun. Girgiza kai Ramziya ta yi, to shikenan my daughter, na yarda tun da kin ce ba komai, na yarda, Allah ya muku albarka. Amin, but duk sanda ya miki abu don't hesitate, kina ji na ko? Dan ke ‘yata ce, ban so ko kaɗan na ganki cikin damuwa. Sosai jikin Ramziya ya ƙara sanyi, sam ta san rashin jin daɗin dan Ammi ba zai sa ta taɓa jin daɗi ba. Da ƙyar ta lalubo murmushi saboda kallon da Ammi ke mata, ta ce, to Ammi, insha Allahu. Sosai akwai damuwa a cikin ran Ramziya, amma sam ba ta jin za ta iya fitowa ta faɗa, don ta sha faɗa ma mahaifiyarta complain ɗin, amma sam mominta ta ƙi yarda saboda yadda ‘'yarta ke son 'yar tata da kuma yadda Rashid yake ɗawainiya da gidan nasu. Shiru ne ya ratsa falon, ganin haka ya sa Ammi katse shirin. Kin yi shiru Rahama, wai yaushe zaki koma school ɗin? Kin san ban son kina zama haka nan sam wallahi. Murmushi Ramziya ta yi, jibi za mu koma insha Allah. To Allah ya kai mu gobe, zan aiko a kawo miki sako, kin ji? Yanzu haka akwai kaya da aka shigo da su kicin, ki tabbatar kina sha da madara, kin ji ko? Ɗazu na tura ma 'yan uwan naki nasu suma, don haka kul kuka yi wasa da mazan nan naku na zamani sai a hankali. Sosai Ramziya ta ji kunyan zancen Ammi, don koyaushe ita ke ba su maganin mata, kuma wai har da ita surukarta. Lamarin Ammi na matuƙar bata mamaki sosai. Haba Hajiya, gunda kika zo kenan kin manta da ni? Rashid ya faɗa lokacin da ya shigo ƙaramin falon da suke zaune. Dukansu dariya suka yi suka saka mishi. E ɗin gundiyata na zo don ta fi ka damuwa da ni, kai ko yaushe nake saka ka a ido na Abdulrashid. Amma ita koyaushe ba ta gajiya da kirana da kuma dubo ni. Shagwaɓe fuskarsa ya yi gaba ɗaya kamar ba shi ba. Kina faɗa a gabanta sai ta raina ni ai. Ya faɗa yana hararar Ramziya da ke mishi dariya ita da Ammi, ganin yadda ya dawo kamar ƙaramin yaro. Au, abin dariya ma kuke min? Ya faɗa lokacin da ya ɗan jefi Ramziya da ɗaya daga cikin throw pillows ɗin kujerar irin na wasa. Tashi ta yi da sauri ta ƙwace. Tana dariyarta, Ammi, zan duba abinci. Je ki abinki yar albarka na, Ammi ta faɗa tana dariya. Ficewa Ramziya ta yi cike da jin daɗin uwar surukar tata. Hakan ya ba Rashid damar komawa kusa da Amminsa, inda ya ɗaura kansa kan cinyarta. Amina, I miss you sosai laya, ta faɗa tana dariya. Ɗan ɗagowa ya yi cike da shagwaba kamar ƙaramin yaro. Allah Ammi, ina missing ɗinki sosai, kin san yanayin aiki na ne sai a hankali. Murmushi ta yi tare da girgiza kai. Haba abba na, inda gaske kake missing ɗina, me yasa baka zo ka duba ni ba bayan tun jiya ka dawo, kuma da sassafe na san ka bar gidan nan naka? Murmushi ya yi sanin ba yadda zai yi ya mata ƙarya ba ta gane shi ba. I'm very sorry Amina, ya faɗa lokacin da ya ƙara manna kansa da cinyarta. Sa hannu ta yi kan sumansa tana ɗan shafawa. Abdulrashid ta kira sunansa. Jin yadda ta kira sunan nashi yasa ya tashi da sauri yana kallon ta, ganin ba wasa kan fuskarta yasa ya gyara zamansa, don ya ba da muhimmanci sosai kan abin da za ta faɗa masa, ya tabbatar abu ne mai muhimmanci take da shi. Yaushe ‘yar uwarka za su koma makaranta? Tambayar ta matuƙar zo mishi a bazata, don bai yi tunanin hakan ba, kuma sam bai sani ba. Shiru yayi yana sunkuyi da kansa ƙasa. Na san baka sani ba, me yasa baka kula da yar uwarka yadda ya kamata ne? Shiru yayi ba tare da ya bata amsa ba sam. Ka sauya halinka gaskiya, kullum abin da nake faɗa maka kenan, ka kula da iyalanka.
Don san bana so nan gaba ka zo kana regretting, Abbana, shi yasa kaga ina yawan takura maka. Please kar ka yi nisa da iyalanka da yawa, kaji? Shiru yayi, jikinsa duk yayi sanyi, yana ta har ta kammala ya mata godiya. Alina ce ta shigo da gudu, "Daddy and Granny, food is ready and I am hungry. Let's go and eat, please." Dariya Ammi ta yi mata, "Tabɗi, ba inda za mu, abba na, ba mai cin abinci sai nan da 5 hours." Zaro ido Alina ta yi, "What? Like seriously, Granny kana, Daddy kana jin Granny ko?" Ta faɗa tana kallon daddyn nata. Dariya ya tuntsure da shi. "Daddy," ta faɗa da ɗan ƙarfi da tare da riƙe ƙugunta. Kai ka ce wata babbar mace ce saboda dariyar da yake mata. "Sorry my angel, but Mom wish first." Fuska ta yi tana kallon Ammi, "Ni kam I will eat alone, kuma mama na za ta zaɓi 'yarta." Har ta juya za ta fita Ammi ta kira sunanta, "Alina, aikin yi mantuwa, mamanki ma ni ce mamanta." Alina kallonta ta yi ta kyalkyale da dariya, "Ai in Daddy ya bi maman shi, Mommy an ce yaranta take bi ko yaushe." Haka suka ci gaba da faman surutu Alina har suka kai bakin dining ɗin, inda suka tarar sai a lokacin Zee da Ramziya ke jera abinci akan dining ɗin. Suka hango Aina wacce ke kallon cartoon ɗinta hankalinta kwance. Girgiza kai Ami ta yi, Alina sai ta yo ka, ita kuma ta yo mamanta, baiwar Allah ba ruwanta da hayaniya. Dariya suka yi su dukansu jin zancen Ammi. Jin hakan ya sa Alina ta ja haushi ta tsuke fuska ta nufi inda Aina ke kallon ta zungure ta. Kan second sun fara rikici. Salati Ami ta yi ta sanar da Ubangiji kan ta ƙarasa gun, tuni mahaifinsu ya kai gun. "Aina, me yasa kike yawan son faɗa da 'yar uwarki? Ba dama ta miki wasa?" Rashid ya faɗa yana kallon Aina cike da mamaki. Ami ta ƙarasa gun, "Lallai ya ma kyau abbana. Ai ita Alina ya kamata kai mafaɗa, ita da ta zo ta same ta tana kallon ta ta shiga tsokanar ta." La batso. "Shut up Alina," Ramziya ta faɗa lokacin da ta ƙarasa gun. Da Ami zaki yi musu? A bana so ana ma jikoki na faɗa. Kul, wasa take ita ma, karki mata haka, Ammi ta faɗa tana jawo Alina da ke fusgewa. Dariya su duka suka yi lokacin da Ramziya ta jawo ma Ammi kujerar baya ta zauna. "Bismillahi Allah," Ammi ta faɗa lokacin da ta ƙara shi zama akan kujerar. "Aina," Ammi ta ƙwala mata kira. "Na'am," ta amsa ta taho inda take nuna mata kujera kusa da ita ta zauna. Ammi ta yi ta zauna kai Alina banda ta bi fuska ba abinda take, momin su na hararar ta. Tashi ta yi ta koma kusa da daddynta da ya ci gaba da lallaɓa ta. Cike da annushuwa suka yi dining, suka yi dinner. Sun sha hira sosai Ami ba su bar gidan ba sai ƙarfe 9 na dare. Cike da jin daɗi suka yi musu rakiya har gun mota, inda suna shiga Ramziya ta kalli 'yan twins ɗin nata. "Oya, time for." Ta yi shiru tana kallon su. "Sleep," Aina ta faɗa da ƙarfi tare da ɗago hannunta alamun su tafa da maman nata. Miƙa mata tafin hannunta ita ma Ramziya ta yi suka tafa. Banda Alina da ke ta faman ɓata rai. Cike da jin daɗi Ramziya ta miƙa ma Alina hannu, amma sai ta basar ta nufi daddynta da ke kallon su cike da jin daɗin kallon juna. Rashid da Ramziya suka kalli juna tare da sakar ma junansu murmushi. "Oya girls, let's go," ta faɗa. Nan suka yi ma Rashid sallama suka haura sama. Cike da jin daɗi ya koma cikin lallausar kujerarsa ya buɗe wayarsa. Message ya gani na wata number ɗaya da ya sa HT. Message ne kusan guda 11 don tsaro idonsa ya seriously tare da shiga ciki. "Hi baby," fito masa tare da emoji. "Ya kake? Ina ka shiga shiru ba reply?" "Rashid, I miss you so much. We need to meet soon." Murmushi yayi, "Mata kenan. Ina kishiyata?" Ta rubuto tare da saka sad emoji. Dariya sosai abin ya basa. Wai ga waye don ya tabbatar shi ɗaya ne, aiko ya yi sa'a shi ɗaya ne a gun. Ya dake ya mai da kansa wayar. "Na san kana can kana cin amana ta, jin shirun nan naka. Dan cute smile ya yi, "Lol," ya faɗa a zahiri. "And I need cash. Na san ta faɗa maka za mu koma school jibi. Dusar ƙawartawa." Ɗan zaro ido ya yi jin abin da ta faɗa, girgiza kai ya yi. "Yawa, Jibril ya zo min da wani batu, we need to meet, sorry." Tsaki ya ja tare da ɗan girgiza kai cike da jin haushin wannan karan. Ina matuƙar jin haushin rashin ka kusa da ni Rashid, wallahi I really love you my baby.
Ɗauke kansa ya daga wayar jin motsin Ramziya, da sauri ya gyara zamansa cike da murmushi jin daɗi ta gangaro ta zo ta zauna ɗan nesa da shi. Ganin idonsa na kan TV ɗin ya sa bata damu ba tashi ta yi, "Ina zuwa." Sama ta kuma hawa ta bar shi gun zaune inda ya maida fuskarsa kan wayar ya ci gaba da chat ɗin shi. Hindatu kan ya yadda ta matsu su haɗu. Ko da ya duba Faith offline ya gani, hakan ba ƙaramin takaici ya sa mishi ba. Tana hawa wayarta ta ja da ke kan gado. Sosai ta ga message a wayar ta, budewa ta yi da sauri ta buɗe tare da juya idanunta. "Like seriously?" ta faɗa tana bin message ɗin da idanu tana scrolling hannunta up tana duba sunayen groups da mutanen da suka mata message. Ta kai kan nashi kamar ba za ta duba ba. Har sai da gabanta ya faɗi, a hankali ta viewing ɗin text message ɗin nasa. "Salamu alaikum my queen, ina fata kina nan cikin ƙoshin lafiya. Ya twins ɗina?" Murmushi ta yi jin yana tambayar ta yara. Ci gaba ta yi da karanta, "Ina fata duk kuna nan lafiya. Haba Rahama, what did I do so wrong da kika daina receiving call ɗina haka? Is it then about what happened between us last time? Then I am very sorry. Insha Allah ba zan kuma bari hakan ya faru ba tunda baki so, but in kin shiga school Monday, talk to me please. A bar gabar nan, wahala yake bani, please dear." Murmushin takaici ta yi bayan ta ƙarasa, "Wannan iskancin ba da ni ba, ba zan taɓa yi ba insha Allahu." Ji ta yi ba za ta iya ci gaba da chat ɗin ba sanadiyar tunanin abin da ya faru da ya far mata lokaci ɗaya tare da faɗuwar gaba tuna dole za ta gan shi jibi. "Na shiga uku," ta furta a hankali tare da closing ɗin eyes ɗinta. Take ta fara hasko kyawawan lips ɗin shi da kyakkyawar fuskar shi. Jin feelings ɗinsa ne ke taso mata sanadiyar abin da ya faru ranar da suka kammala exam ɗinsu. "Subhanallahi," ta faɗa cikin raunanniyar voice ɗinta tare da buɗe idanunta da tuni suka rune zuwa ja saboda matsanancin sha'awar da take ciki. Tashi ta yi a hankali cikin kasala ta nufi toilet ɗin, ta shiga ta yi ta tara ruwan ɗumi cikin ɗan bucket ɗin. Tsaki ta ja ganin zai bata mata lokaci, hakan yasa ta sakar makanta shower. Sosai yake jin daɗin yin hakan, har lumshe ido take saboda tana cikin matuƙar sha'awa a wannan lokacin. Jin ruwan a jikinta yadda ke sa mata jin daɗi jikinta sosai. Ta jima a toilet ɗin kafin ta sa nutsuwa. A hankali ta motsa 'yan kyawawan lips ɗinta. "Ya Allah, kar ka jarabce ni da irin wannan rayuwar," ta furta a gaban mirror ɗin, ganin still fuskar shi take ƙara gani. Runtse idanunta ta yi sosai ta fito daga toilet ɗin. Ta shiga ta zaɓo 'yar sleeping gown ɗinta mai kyau da bayyana surar tata ta sa. Kankace mi ko ina na jikinta ƙamshi yake. Turaren Ramziya ƙarshe ne a cikin turarurruka da muke da su. Sai da ta tabbatar ma kanta ta yi kyau sosai, ga gashin nan nata da ya sha gyara ta zubo su ta gefe wuyanta. Ta gaba ta fito zuwa falon. Taku take cike da ƙasaita, a hankali take sauke ƙafafunta kamar ba ta son sauke su, amma sai dai kash, gogon nata idon shi na kan phone ɗinsa, sam bai ma san tana saukowar ba. Sosai ta jiranta na kuma ɓaci. Don't care habit ɗin da yake nuna mata, amma ta daure ta dake ta ƙarasa kusa da shi ta zauna gab da shi. Bai ko kula ta ba, ya ɗan kautar da wayarsa yadda ba za ta iya ganin abin da yake a wayar ba. Sam Ramziya bata lura da hakan ba a wannan lokacin, sam ba ta da buri irin na Rashid ya kasance da ita a bed. A hankali ta kai hannunta jikinsa a ɗan tsawace ba tare da ya kalle ta ba ya ja tsaki. "Haba Rahama, what is it again?" Duk da ba ta jin daɗin hakan ba ta sake langwabe kanta cikin shagwaba ta ce, "Cewa ne bari na zo na yi hira da mijina na kaina don na lura aikin nan yana mugun so ya dinga shiga lokaci na gaba ɗaya." A shagwabe ta ƙarasa maganar. Murmushi Rashid ya yi mai sauti, "Banda abinki, da aikin kike samun bukatunki na yau da gobe. Me kike buƙata ke kuwa?" Taɓe ɗan lips ɗinta ta yi tare da ƙoƙarin kwantar da kanta akan cinyarsa. Tana samu kuwa ta ƙarasa ya sa hannu ya ture ta ya tashi. "Haba, me kike so ne? I'm busy." "To ina tattaunawa important business ne tunda yau amma ta hana ni." Bai saurare ta ba ya haye sama ya bar ta a gun. Wani irin damuwa da ɓacin rai ne suka sauko mata wanda inda sabo ya kamata a ce ta saba a yanzu, don mostly ita ke fara neman Rashid kuma kusan koyaushe he always end up disappointing her. Ko ya accepting suka yi making love, ƙarshe baya ending yadda take so. Sam bata jin daɗin auratayya da shi sam a bed.
In sun ma soma sex ba ta jin komai sai wahala. Mostly hakan yasa in ta ji Hindatu na labarin sex da friend ɗinsu, abin yake bata mamaki sosai. Saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan babi namu, sai kasance da mu a babi na gaba don jin yadda za ta kaya. Ku kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shirye mu akan lokaci da mun ɗaura.